Haifi Bola Ahmed Tinubu a ranar 29 ga Maris na shekara ta 1952 a jihar Legas. Tinubu ya yi karatu a Amurka, inda ya halarci Richard J. Daley College da kuma Chicago State University. A can ne kuma ya kammala digirinsa a fannin accounting, wato ƙididdigar kuɗi, a shekara ta 1979. Bayan kammala karatu, Tinubu ya yi aiki a wasu manyan bankuna da kamfanonin Amurka. Bayan dawowarsa Najeriya a shekara ta 1983, ya ci gaba da aiki a kamfanin Mobil Nigeria, inda ya taka rawar gani kafin ya shiga siyasa. A shekara ta 1992 ya fara siyasa kai tsaye a lokacin da aka zaɓe shi a matsayin sanata mai wakiltar Lagos ta Yamma a Majalisar Dattawan Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar Social Democratic Party, SDP, a lokacin mulkin Ibrahim Badamasi Babangida. Lokacin da aka soke zaɓen 12 ga watan Yunin shekara ta 1993 wanda Moshood Abiola MKO Abiola ya lashe, Tinubu ya kasance ɗaya daga cikin 'yan siyasa da suka jagoranci fafutukar dawo da dimokuraɗiyya a Najeriya. Saboda haka ne gwamnatin mulkin soja ta Sani Abacha ta matsa masa lamba har ya tsere zuwa gudun hijira a Amurka. Bayan mutuwar Abacha a shekara ta 1998 da kuma dawowar demokradiyya a shekara ta 1999, Tinubu ya dawo Najeriya don ci gaba da siyasa. A shekara ta 1999, Bola Ahmed Tinubu ya tsaya takarar gwamna a jihar Lagos a ƙarƙashin jam'iyyar Alliance for Democracy, wato AD, inda ya yi nasara. A lokacin mulkinsa daga shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2007, ya mayar da hankali kan ci gaban Lagos, ya bunƙasa tattalin arzikin jihar, haɓaka abubuwan more rayuwa da kuma yaƙi da matsalolin birni kamar shara da cunkoso. Ɗaya daga cikin abubuwa da aka fi danganta mulkinsa da shi shine yadda ya kafa hukumar haraji ta Lagos, wato Lagos State Internal Revenue Service, LIRS, wanda ya ƙara kuɗaɗen shiga na jihar ba tare da dogaro da kuɗaɗen tarayya ba. Bayan ya bar kujerar gwamna a shekara ta 2007, Tinubu ya ci gaba da kasancewa babban jigo a siyasar Najeriya. Ya taka muhimmiyar rawa wajen kafa jam'iyyar Action Congress of Nigeria, wato ACN, wanda daga baya ta haɗe da wasu jam'iyyoyi a shekara ta 2013 don samar da APC. A zaɓen shekara ta 2015 ya kasance babban jigo a yunkurin da ya kai ga nasarar Muhammadu.